Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba kashi na 124, wanda marubuciya Ummu da ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Kundin Hausa Novels TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da gudun masifa suka huce daga gidan, ba abin da kake ji sai ihun Mama Talatu da Mariya, abin gwanin ban kunya da takaici. A ce gida babba irin wannan ka fice daga cikin shi cikin kaskanci da wulakanci. Dan girgiza kai Alhaji yayi, bai so haka ba, sai dai ya riga ya aikata kuma ya sani yadda ran yaron nashi ya ɓaci. Muddin ya hana shi ba za a zauna lafiya ba, gara ya ƙyale su a hukunta su, alabashi gaba wani zai kiyaye. Sauran 'yan aikin kuwa da jikinsu ya yi sanyi, sun ƙara tsorata, sai dai sam ba su ga laifin Alamin ba. Hakan shi ne ya dace da mutane irin su Talatu masu baƙar zuciya. Ita kuwa Mama Saude sashen su ta wuce kai tsaye domin har haɗa kayanta a tsanake. Mu ma jiki a sanye muka koma sashen mom ɗin, jikina duk balaka, ga wani ɗan kumburi da na ga alamu kamar na fara. Ciki na wata 5 kenan a yanzu, har ma yana da niyyar shiga na shida. Fitar da bai yi ba kenan ya koma sashen namu yana jiran shigowa ta, jin shiru ban shigo ba ne ya sanya shi sake wanki. Wanka gami da sauya kaya marasa nauyi, ya kulle sashen ya fice zuwa wajen Bilal, daga can zuwa ya wuce dibishin ɗin. Ni kuwa sai wajen ƙarfe 5 na koma sashen namu. Alale mom ta sanya aka siyo min mai daɗi, mai kwai da kifi da hanta a ciki, sai alayyahu, gashi ta yi saka sosai. Ko a can sai da na kwanta ɗakin Afnan na bacci, Afnan ɗin na matsa min ƙafafu wannan suka yi min wanda suka yi min fushi. Mom kam ta leƙo ta ga ko'ina cikin ƙoshin lafiya, har abin ke ba Afnan mamaki, ta sake tabbatar ma kanta cewa mom ɗin ta shirye sosai bayan faruwar abin da ya faru. Da taimakon Afnan ɗin na kammala komai, duk abin da na san zan nema sai da na tanadar mishi. Na san yau baya cikin nutsuwa tun bayan shiga rayuwar tashi da na yi, komai ya sauya mishi sam. Idan ka ga ya Amin, kai kanka ka san ya canja daga da. Ya Amin mara hayaniya ga nutsuwa tattare da shi, amma yanzu da ka kalle shi ka san akwai wani al'amari tattare da shi. Tausayi yake bani sosai matuƙa, duk hanyar da zan bi wajen ganin na daidaita mishi rayuwa ta koma kamar da. Sai na bi. Bai dawo ba sai ƙarfe 7 ana yin sallar magariba, sai gashi kamar ma sai da ya tsaya masallacin waje ya yi sallah. Sannan ni ma na sallame sallah ta kenan, ban ko miƙe ba da kan dardumar ya turo ƙofa kai tsaye cikin ɗakin ya shigo. Daidai lokacin da nake shafa addu'a na ɗan waiwaya haka ina mai cewa sannu da dawowa yayanmu, ya hanya? Ɗan murmushi ya saki mini, da gani na san kau da tunanin yana damuna ne. Na fine kawai ya faɗa a gajarce yana mai zama a bakin gado. Washi ya sake faɗi alamun gajiya yana mai kai kwanci bisa da gadon da na lailaye da zanin gado mai taushin gaske. Kusa da shi na karasa ina mai zama hijab ɗina na linke na ajiye ta mazaunin shi bisa dardumar. Zama ne sosai jikin shi ina mai ɗan kwantawa na tada kaina da hannu. Fuska ta dab da tashi nake cewa, "Habibi, gajiya ko?" Na faɗa cikin kulawa. Ɗan limshe idanun shi ya yi masu ɗauke da zarazaran gashin ido, sai kuwa ya buɗe su yana mai narke idanun shi cikin na ya ce, "Yes Habibti." Wani murmushi na sake yi ina cewa ai kwana ma abubuwa da yawa. Jawo ni ya yi zuwa jikin shi sosai yana mai cewa, "To ki bani labari mana maman baby," ya faɗa yana shafo cikin. Dariya ya yi har kumatun shi na lotsawa, fararen haƙoran shi da suka jere rigar suka bayyana. Ni ma haka diya, mu je ki sama min wani abu yanzu. A tare muka miƙe ina cikin jikin shi har dining. Shi kan shi ya yi mamakin yadda na tsara abincin duk da yanayin da nake ciki. Ya ci sosai kamar ba shi ba, labari ya dinga bani akai-akai, abincin ya mashi daɗi. Matsalan da yake abincin gargajiya ne mai sauƙin nauyi.
Muna gamawa muka koma falo, aiki ya fara cikin kwamfuta. Kaina na saman cinyar shi, a kai na kan shafa sajen shi mai ƙayatar da ni har aka fara isha, sannan muka miƙe. Ko bayan da muka dawo daga sallar ma hakan ce dai ta sake faruwa, koma muka yanda muke. Aiki yake sosai a kwamfuta yana yi yana ɗan bani labari har na miƙe na kawo mishi fresh milk. Ina jin daɗin zama da ya Amin. Mutum ne mai sauƙi fiye da yanda na yi tsammani. Kowa na mishi kallon mai miskilanci, amma a zahirin gaskiya sai dai in ba ka zauna da shi ba. Hannun shi na ji saman fuskata yana mai shafowa yake faɗin, "Baby, na ji ki shiru, ko kin yi bacci ne?" Dan za ku dawa ne ina mai damƙe hannunsa sosai da yake kan cikina. Na ce a aya. Murmushi ya saka min tare da bani fek a ƙoshi, sannan ya ci gaba da aikin shi. Ban san lokacin da na yi bacci ba, ina shakar ƙamshinsa mai daɗi. Tunda na samu ciki nake jin marmarin ƙamshin idan har zan rayu da shi, ko yunwa bana ji. Ko da ya gama aikin baya son ta da ni, gashi kafafun shi sun yi sanyi, amma ko motsin kirki ya kasa yi saboda yanda take ɗauke numfashi a hankali cike da gajiya. Ya daɗe a nan zaune yana sake-sake, ya yi mamakin yadda bai sha wahala ba. A kes ɗin su Mari cikin sauƙi aka tura su cell tare da cike kes ɗin nasu. Gobe za a tura su kotu a bisa tuhumar su da ake nake na ƙoƙarin haɗa baki wajen kashe su. Wani irin abu mai ɗan ɗumi na ji yana durar min a saman fuska. Ɗan yamutsa fuska na yi ina mai gyara kwanciya, still na ji ya sake ɗagowa. Ɗan zabura ne na tashi cikin ɗan sauran hasken da bai wadata ba nake kallon fuskan shi. Lallai kuwa ya Amin kuka yake yi, to me ya faru? Ko kes ɗin ɗazu ne bai wuce ba? Bai san na tashi ba, sai dai ya je fuska ta kwance a saman kafaɗar shi ina cewa, "Sorry dear." A hankali da jajayen idanun shi yake kallo na tare da saurin goge ƙwallar, sai dai na shiga na riga na gani. Hasali ma ita ce ta tashe ni ɗin. Shafo gefen fuskar shi ta yi. A kasalance ban jinkirta ba na ci gaba da faɗin, "Na san ni ce sila, ni ce dalilin faruwar komai. Ina mai sake baka haƙuri, ban shigo rayuwarka ba sai domin son da nake maka. Ban shiga rayuwarka ba don in canza komai. Ban kuma shiga rayuwarka ba don haddasa fitina, kuma ban shiga rayuwar." Saurin rufe min baki ya yi da nashi, ban masa ba domin a shirye nake da na lallashe shi ko ta wani hali. Sai da ya gaji don kanshi sannan ya ƙyale ni yana mai goge min hawayen fuskar tawa ni ma. Sai da ya gyara komai sannan ya kwanta kusa da ni, rabin jikina ma a nashi, sannan yake faɗa min duk yanda suka yi da su Mari. Na sha mamaki da ya sanar mani har ya je bai wai bai bakin Mari wai bai mutu ba, ina fasan shi take da aure ko ni, sai da na yi dariya. Shi ma dariyar ya yana mai cewa aini jin fa yarinyar nan ba kanta ƙalau ba, dan jinjina kai na yi. Wani irin kishi na taso min ko ɗazu da ta riƙe mishi ƙafa, ji na yi kamar in zame daga roƙon da mum ta min jin faffalla mata maruka. Ina kishin mijina balle da Allah ya mallaka min yaya Amin da nake jin kamar na fi kowace mace sa'a da dace da miji na gari. Ya gyara kwanciya ya sake yi yayin da ya rungume ni na koma bacci na mai daɗi tare da sauke ajiyar zuciya akai-akai. Ina ganin matsala ta ta zo ƙarshe, shi kuwa ta ɓangaren shi bai shaida mata cewa za su yi dakon mutumin da ya zo ya sanya mata ɓera a ɗaki ba cikin daren, inda gaba ɗaya Mari ta shaidawa su jami'an tsaro ɗin cewa yau suka yi zai dawo ya ƙarasa aikin shi. Da ta ji matsa ya san in ya faɗa mata babu bacci a tattare da ita. Ilai ko wajen ƙarfe 2 da wani abu ya fara jin motsi, alamun ana son shigowa ta wajen lambu. Lamo ya yi sosai yana mai tabbatar da cewa kowane ne ma yake niyyar shigowa to fa gab yake. A hankali ya sauke kai na daga bisa ƙirjin shi yana mai ƙara mun fulo tare da ƙara gudun AC ɗin ɗakin yadda ba za ta yi min illa ba kuma zan ji daɗin baccin, sannan ya tashi yana mai buɗe ƙofar falon cikin sanda ya fice.
Ko wayar shi bai ɗauka ba, duk wani abu da zai alamta cewa akwai matsala a gidan baya son shi. Yana so sai ya kammala koma menene sannan koma ya ji. Kowa ya ji. Hakan ne ta sanya wata 'yar agogo ce kawai ɗaura tsintsiyar hannun nashi wanda tun kafin ya kwanta ya maƙala, bai kulle ƙofar ta baya ba. Kuskuren da ya tafka kenan, hankalin shi ya ɗauko da ya kammala aikin. Cikin duhun daren yake bi za ka iya gane ba da mutum ba. Sai dai wajen yana da tsawo da kuma faɗi, don haka daidai wani sako da zai iya sada ka da hanyar gadin ɗin ya laɓe. Ya kusa minti 5 daidai lokacin da ya ji motsin ya lafa cikin ɗan hasken da bai wadaci wajen ba ya ɗaga hannun shi yana mai nuni da shi cikin farin watan da ya haske kusa da inda yake laɓe. Ƙarfe 3 ta kusa, ya raya a cikin ran shi, ko ba komai zuwa yanzu ya tabbatar da cewa jami'an tsaro da ya saka su lallaɓe a kusa da gidan yanzu haka suna bakin aikinsu. Har sai da ya fara gajiya da tsuguno sannan ya lallaɓa ya ɓalle murfin da zai sada shi da lambun, yana mai bi ta ciki yana haskawa. Na nutsu sosai ina bacci na ji motsi sosai kusa da ni, ɗan miƙa na sauƙi ina mai lalubo kusan da ni, ban ji komai ba illa fulan da ya kara mani. Zumbur na yi ina mai tashi zaune, da ɗan sauran hasken dim light ɗin nake iya hango mutum a tsaye daga bakin ƙofa, sai dai ban iya tantance ko ma wane ne ba. Yaya lafiya kuwa, ko wani abu kake buƙata? Na furta a hankali cikin muryar banci. Ba amsa min ba, sai ma takowa da aka yi zuwa inda nake bisa gadon. Ganin haka sai na sauko da ƙafafuna zuwa ƙasa, daga zatona 'yan maganar ne ba sa kai. Yaya na tashi fa, ko kana son wani abu ne? Na sake faɗa ina mai haske ɗakin ta hanyar kunna maƙyallin haske. Wata iriyar razana na ji tun daga ƙafafuna har ƙwaƙwalwar kaina, bakina a buɗe zan ƙwalla ƙara mutumin da yake kamar basamude ya yi saurin zuro wuƙa yana mai nuna min da ita, ba shi da kyawun kallo a tsaye da jiki ya linka ya Amin uku a tsayi da jiki. Kina min ihu zan yanka ki, ya faɗa cikin kaushin murya. Duka hannayena na saka ina mai rufe bakina sosai, hawaye ne ke malala sosai a idanuna. Girgiza girgiza kai na shiga yi alamun ba zan yi ba. Lokaci guda kuma ina mai haɗawa da ja baya. Shi kuwa lokacin yana doso ni wuƙa tsirara a hannun shi yana mai nuni da ni. Ban tsaya ba har sai da na ji na dangana da makarin gado. Hantsilawa ne bisa gadon duk da cikin da ke jikina na manta da shi. Ina ya Amin ya tafi ne wai? Na shiga uku. Wa ya buɗe mana ƙofa? Kada ya ce sun yi mishi wani abu. Ina mijinki ya tafi? Na ji dariya, na ji daɗin haka, abin ya zo da sauƙi. Yanzu zan gama da ke kuma wannan shegen cikin da ke jikinki ba tare da wani ya sani ba, ya faɗa shi ma yana mai niyyar haurowa saman gadon. Dunkulewa ne sosai saman gadon. Ya zuwa yanzu sautin tsoro da tsananin tashin hankali ya fara kwashewa daga bakina kaɗan-kaɗan. Sunan ya sake furtawa cikin ‘yar tsawa. Don Allah ka yi haƙuri, na furta cikin gigiwa da tsoro sosai muryata take karkarwa. Ba za ki taso ba sai na ida haurowa saman gadon, ya sake daka min tsawa. Sake dunkulewa na yi saura kaɗan na saki fitsari, gabaki ɗaya idanuna sun yi waje. Na tabbata saura ƙiris ma na sume. Wato ke da mijinki masu taurin kai ko za ki ga sakamakon taurin kai gabaki ɗayan ku sai na gama da ku, ya sake faɗa cikin aman muryar shi mara daɗi. Ganin yadda yake doso ni da wuƙa tsirara kawai na saddakar rantsa idanu na yi gam da ƙarfi ina mai tattakura na fasa ihun da na san cewa hatta da mai gadi sai ya jiyo shi. Wani irin dam ya jiyo a cikin ƙirjin shi sakamakon ihun da ya jiyo daga can sashen nasu. Da gudun bala'i ya jiyo yana mai nufar sashen nasu da ya hango kwan fitilar ɗakin nasu a kunne. Ai bai tsaya wata wata ba ya afka cikin sashen har yana neman zamewa da santsin tiles ma kenan. Shi yana can ya tafi neman mugun, ashe shi yana nan Ya zai mishi ta'asa. Ɗakin ya faɗa kai tsaye, Allah ya so shi ɗan ta'addan ya juya baya, aiko ya rarumo shi duk da tsayi da girman shi ya ninka shi, zubewa suka yi a saman tiles yayin da na sake tattakura na fasa ihu cikin amo. Ai da gudu Idi mai gadi, Mudu direba da Iro suka yi fitar burgo zuwa sashen namu da suke jiyo ihun kukan. Faɗa ne sosai ya kaure tsakaninsu, duka sosai ya Amin yake kai mishi duk da ƙoƙarin shi na san danne shi ya kama shi, amma shi duk idan ya kai ma ya Amin duka ɗaya sai wajen ya fashe gami da yin ja. Yankar shi yake ƙoƙarin yi amma bai samu nasara ba sai sau biyu jini ya fara ɗibar Yaya Amin. Ina ganin haka na ji wani irin jiri na ɗiba ta. Sake kwantsa makara na ina mai cewa wai ba kowa a gidan, a zuwa taimake mu, zai kashe mu. Amma duk da haka Yaya Amin ta maza take yana sake kai mishi naushi. Da yake shi baƙi ne waccan kakkaura, Yaya Amin ya fi shi jin jiki sosai abinka da fari har ƙarfin nashi ya fara ƙarewa. A wahalce ya latsa wani abu da ke liƙe da agogon da yake hannun nashi, cikin daƙiƙa ɗaya 'yan sanda suka fara diddirowa ta saman katangar. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.